Barka da wannan lokaci, barka da an tayowa wannan tasha mai albarka. Idan yau ne farkon zuwanka, tabbas wannan bidiyon naka ne, domin ka jima kana neman wannan bayanin. Amma idan na gaya ma wannan bayanin, menene tukuicin da zaka bani? Kada ka damu, wannan ba wani babban tukuici nake buƙata daga gare ka ba. Illa duba ƙasan wannan bidiyon, shin baka ga wata jar alama ba? To danna wannan jar alama, baka ga ta canza kala ba? Abin da nake gaya ma kenan, wani siddabaru ne na nuna maka yau. To mun gode, muna godiya kuma da subscribe da kai mana. Wannan bayani naku ne mabiya. So muna godiya sosai da addu'a da kuke tura mana a WhatsApp da kuma ba mu shawarwari. To gaskiya ta wannan ɓangaren muna jin daɗi kuma muna alfahari da ku. Sai dai akwai wani ƙorafi ɗaya da muka kasa cika muku a yau, shine za mu yi bayani a kansa. Mu shiga cikin wannan bidiyo domin sanin komai da komai. Abin da muke so mu bayyana muku a nan shine muna gabatar muku da wannan lambar namu. Muddin kai amfani da wannan lambar, za ka samu fina-finai a ranar da suka fita. Ina mai sanar da kai, a lokacin da ya fita, kai zan iya ce ma a mintin da ya fita kai za ka kalla, kowace ƙasa kake a faɗin duniyar nan. Kai dai abin da za ka yi, ka kasance da wannan lambar domin tana da muhimmanci a gare ka, muddin kana zaune a inda ba a tura fina-finanmu ko kuma ba sa samu a kan lokaci. Domin za ka ga yau mun saki fim, amma wani garin ma sai bayan sati ɗaya fina-finanmu za su je. Ina mata da ke zaune a gida, suna buƙatan a ce idan fim ya fita su same shi a lokacin kuma su ma san ya fita. Idan kuka kasance da wannan lambar, a lokacin da fim ya fita za ku ga faston shi, za ku kalle shi a daidai lokacin. Mun gode, ku kasance da wannan lambar WhatsApp ko kuma Telegram. Kuna iya yi mana magana a Telegram domin muna samun ƙarancin saƙuna a can. To za ka samu saƙonka a daidai lokacin da kai, amma gaba ɗaya babu matsala, ko a WhatsApp ko Telegram duka ɗaya ne. Sakamakon wasu ba sa amfani da Telegram, sun fi amfani da WhatsApp. To duka dai za ku iya yi mana magana a nan. Mun gode, ku kasance da wannan lambar domin raƙashe wannan tsarin.